Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Arangama tsakanin dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci dangane da batun ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda yanzu haka, mai sauraro, idan kana bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka, ka san cewa muna kawo maka labarai waɗanda suka danganci ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe babban burinsa shine ga cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika, duk wanda ya kasance na ƙasar Jamhuriyar Nijar dole ya alfahari da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ganin yadda a kodayaushe yake kawo gudunmawa wajen ganin cewa ya gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Inda yanzu haka wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da arangama tsakanin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ganin cewa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar za su ci nasara a kan 'yan ta'adda sakamakon yadda suka horu a wajen shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Gidauniyar Ceton Ƙasa FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran magabatan ƙasar nan, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasar sun miƙa tasu gudunmuwa a hannun shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Bararraki Jarmakai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Maryam Usman, shugaban kamfanin Moov Africa Niger ya turo mu. Mun zo kawo gudunmuwan masu aiki bisa layin Moov na dala biyu biyu da ake preleve, ake riƙewa bisa kan kira da mega. Na watan baya da ya wuce, September, ya tashi miliyan 35,300.
Ni ne directeur na ressources humaines da financier na Autorité de régulation de la commande publique, ARCOP. Yau mun zo ne mu ba da contribution ta ARCOP wadda ake hiddawa bisa kan redevance de régulation da muke prélever bisa kan marché public. Wannan contribution ta mois de septembre ce muka kawo. Contribution din ta tashi miliyan 45 da dubu 420 da 114. Wannan contribution an yi ta ne bisa kan kuduri wannan wanda ya ce ARCOP tana hidda 10%, 10% kenan 10% na abin ga recette da suka yi.
Sunana Sulailati, ina ɗaya da mamba na tawaga ta departamentin Abala, plus précisément commune rurale ta Abala. Mun kawo namu gudunmawa zuwa ga wannan kira da General Abdulrahman Tchiani ya yi zuwa ga 'yan ƙasa, ko ne kawo tallafin shi. To da huskar commune kin Abala dai mun kawo yau 2,800,000. Shi muka kawo. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa kuma wasu su yi koyi haka nan mu samu mu kama mu mu.
Sunana Badar Sheikh Usman Sana, da sunan shi da sunan dukkan mutanen Sanam muka amsa kiran da shugaban ƙasa ya yi na cewa kowa ya kana shi gudunmawa akan ci gaba. To shine ma muka ƙoƙari aka haɗa jika 600, shine muka zo muka kawo a nan wannan wuri. Kuma muna kira ga dukkan wanda ba su samu dama suka yi ba, su masu ƙoƙari su ma su yi. Kuma muna addu'a ga ƙasar mu, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma dukkan su sojojin mu wanda suka kwanta dama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya tsare ƙasar mu.
Mu ne ajin Silva Voyage wanda muka kawo namu taimako. Shugabanmu Alhaji Ahmadu ya turo mu, ya ce mu zo cikin wannan tahiya da aka nemi taimako na shugaban ƙasa, shine mu ma muka kawo namu taimakon. Muna fatan sauran 'yan uwa baki ɗaya kowa ya yi himma kamar yadda Alkur'ani yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi ƙoƙari cikin aikin alkhairi. Sannan shine kamata mutane su matsa. Muna fatan sozawa wanda suka rasu filin daga, Allah ya musu gafara. Wannan ƙasa tamu Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya tsare muna ita. Abinda muka kawo jika 300 a Agence Silva Voyage mu muka kawo insha Allah. Bayan wannan an nemi taimako da aka ce a ba da, mu ma'aikatan Silva Voyage kuma muka sake yin ƙoƙari wannan 20-20 kuma muka sake badawa namu na group ɗinmu gabaki ɗaya na Silva Voyage insha Allah. Jika 15 ne, mu 12.
Da sunana da sunan dukkan jama'ar makaranta da muke tare da su, da sunana da sunan Sheikh Muhammad, ina gaisuwa da fata alkhairi da wannan wuri da muka zo na Fonds de Solidarité. Muna ƙara kira ga 'yan uwa da 'yan ƙasa zuwa ga kiran da shugaban ƙasa ya yi zuwa ga wannan taimako da ake yi. Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wa taqwa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Mutane kada su sanya wasu abubuwa a cikin kansu ko wani tunani, a'a, wannan abu taimako ne ake yi. Taimako kuma in ka yi shi ga kayanka za ka gani. In ka sanya wannan kuɗi ko da dala ce gare ka, ba hajiya ba ka ba, ba shugaban ƙasa ba ka ba, a'a, ƙasa ka ba. Kuma duk wanda ya yi taimako na ƙasa ya yi taimako bisa ga harkar addini, shi ma kuma Allah zai taimaka mishi. Saboda haka 'yan uwa su yi ƙoƙari su mai da hankali wannan kira da shugaban ƙasa ya yi, su ƙara mai da hankali ko da dala gare ka, ka zo ka nan Fonds de Solidarité ka kawo ka ba da a rubuta ƙasa ka ba, ka yi taimako. To Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya ƙara faɗakar da mu.
Sai mu a jihar Tawa, inda a ranar Asabar da ta gabata ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, ya kai ziyara a garin Bagaruwa domin gani da ido wani harin da 'yan ta'adda suka kai. Ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na abokin aikinmu Abdurrahman Isaka da kuma Abdulmalik Abdurrahman daga birnin Tawa.
Ɗaruruwan motuna waɗanda ba a san ko su wane ba sun kai wani mummunan hari a garin Bagaruwa. Jami'an tsaron namu sun yi nasarar kashe miyagun waɗannan 'yan.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana wasu al'amura waɗanda kake ganin cewa sun dace, haka zalika kuma sun dace shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi dangane da wannan lamari, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa akan haka.
Kuma kai ma mai sauraro na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ya san cewa abubuwa ne masu muhimmanci, haka zalika abubuwa ne wanda ya dace a ce kowa ya bibiye su domin ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kula da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Babu shakka mai sauraro ka san cewa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka sun bayyana cewa in dai fannin tsaro ne, haka zalika kuma da fannin wasu abubuwa da suke wakana dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa ba don komai ba wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu kula, haka zalika talakawan cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin su ma sun samu kula, wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani mulkin yake kasancewa a yanzu haka. Wanda babu shakka duk wanda ya kasance magoya bayan shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani dole zai yi alfahari da irin ci gaban da yake kawowa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ci gaban da yake kawowa ci gaba ne wanda kowa zai yi alfahari da shi, haka zalika kuma duk wanda ya kasance yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar zai yi alfahari da shi a koda yaushe. Mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa a halin yanzu, da kuma yadda wasu suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani wasu al'amura suke faruwa a ƙasashen gaba ɗaya. A yanzu haka wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da lamarin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma lamarin tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.